Kuna ina ne? Ku dawo mana! Ku dawo mana!
Wanda ya isa ya zo ya raina mana hankali.
Turken da ƙwari, kurki mafari. Talakawa sai ku bibi na a baya, ƙuri'ar ku ce maɗaurin ku na kaya. Ni Buhari na ga kun yarda da ni, na gamsu da zani je in ƙwato muku 'yanci talakawa. Ni Buhari, ni Buhari, turken da ƙwari. Ni Buhari, ni Buhari, turken da ƙwari, kurki mafari. Ni Buhari, turken da ƙwari, kurki mafari. Talakawa sai ku bibi na a baya, ƙuri'ar ku ce maɗaurin ku na kaya. Ni Buhari na ga kun yarda da ni, na gamsu da zani je in ƙwato muku 'yanci talakawa.
Wallahi sai ciyaman. Wallahi sai ciyaman, ba wani shege. Wallahi sai ciyaman. Ba wani shege, ba wani shege.
Ni Buhari, ni Buhari, turken
A Kaduna kike?
A Kaduna nake, amma kake damu Allah.
Inna lillahi. Me ya faru?
Turken da ƙwari, kurki mafari. Talakawa sai ku bibi na a baya, ƙuri'ar ku ce maɗaurin ku na kaya. Ni Buhari na ga kun yarda da ni, na gamsu da zani je in ƙwato muku 'yanci talakawa.
Wallahi sai ciyaman.
Sai ciyaman.
A fito mana. Sai ciyaman.
Sai ciyaman.
Sai ciyaman.
Sai ciyaman.
Dukan kai, dukan kai, anna ba sa so. A tsaya mana. La ilaha illallah. Wallahi sai ciyaman.
Sai ciyaman wallahi.
In ba haka ba mutum ya ci uwarsa, kowa ya ci dan durin wa. Allah wallahi. Kowa ya sai ciyaman.
Sai ciyaman wallahi.
Ku je mana.
Dan Allah ku ya haƙuri, dan Allah, Allah ayo ayo Allah na, ayo Allah na, ayo ayo Allah.
A kai kai kai, ina zuwa. Lafiya, me yake faruwa haka? Ina zuwa, ina zuwa.
To kai shiru mana. A faɗa munafiki kimuna, dan raina hankali kimuna.
Me ya faru?
Honorable, wannan mutumin baya yin mu. Kullum bin mu yake a gari, yana zagin mu, yana ɓata ka.
Na tuba.
Kuma wai dan rashin kunya, wai gurin rabon takin nan muna rabo, wai sai gashi a gurin. Haja.
Na tuba. Ay maka rai.
Ina zuwa. Ya haƙuri, tashi. Tashi, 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 tashi. Abin da nake so da ku, kullum ina da gode muku, ina gode wa Allah da Allah ya haɗa da ku saboda sanin aikin ku. Amma duk lokacin da za ku yi aiki irin wannan, ku riƙa duba irin mutanen da kuke kamowa akan irin wannan gangancin da suke. Yanzu kuka dubi wannan, akwai tsumagiyar a hannunka? Yi masa ciki biyu. Ina zuwa.
Allah ya yafe min, wallahi na daina adawa.
To ka samu nake so da kai? Daga yau sai yau, wallahi tallahi ka kiyaye ni. Kaga wannan hukuncin nasu ne. Duk randa hukunci ya zo hannuna za ka gane kuranka. Kwance shi, sa hulaka.
Kwance ni ya ce.
Kwance shi.
Ya ce ka kwance ni.
Yi mai a hankali. Ina zuwa. Yi mai a hankali. Sa hularka, ya haƙuri. Saki, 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 ba shi, ba shi, ba shi bulala. Saki, saki, sa hularka, sa hularka. Sake shi. Sa hula, sa hula, sa hula. Sa hula. Dan gyara ya. A'a, a'a, ka gyara sosai. To tsaya. Ai kaga fita za ka yi ko? Da na kuka a fuskar ka, yi dariya. Yi dariya. Kana ji ko?
Na'am.
Idan ka sake ka fita da gidan nan, fuskar ka a ɓace, ka nuna al'umma cewar akwai wani abu da aka yi ma a cikin gidan nan, wallahi za a koma a sake ɗauko mun kai. Yi dariya. Yawwa, to haka za ka fita. Ci gaba da yi. Saki. Ci gaba. Yawwa. Ko kuma ina godiya ƙwarai da gaske. Wannan ya yi daidai.
Akwai matsala fa. Wannan satin fa ba a bamu koran yau ba a bamu ba. Kuma duk eya ne ne kuma ka san kai fa kogo ne sai da hayaki, ya kamata a ɗan yi wani abu.
Na gode da har kuka fito kuka gaya mun. Amma ni ba laifi na ba ne ba. Kuma ban san abin haka yake ba. Ai da ba za mu kai ga wannan matsayin ba. A je igiyar ku biyo ni.
To.
Madalla ne, Allah ya ƙara lafiya.
Wa alaikum salam. Honorable. Ya ƙoƙari sa.
Alhamdulillah, manyan 'yan sanda.
Wallahi sallahi sa ya lamura.
Alhamdulillah.
Wa da lasa. Ah, ne sallama da kai kace in jira ka nan.
Ah, ai na san kai ne. Muna magana da shugaban jam'iyya ne. Ka san mu komai na 'yan siyasa mun fi ba siyasa muhimmanci akan kowane irin al'umma. To amma kai ma ba wai baka da amfani ba ne, akwai naka muhimmanci. Ya kai?
Haka ne. Ah, honorable, abin da yake ciki shine a wannan karamar hukumar gaskiya duk wani tashin hankali da matsawa al'umma, kusan duk yaran gidanka su suke aiwatar da wannan abu ko suke tada hankalin mutane a karamar hukumar nan. Don haka na zo in sanar da kai cewa abubuwan da ya kamata bai kamata ba.
Da Allah ina zuwa, DPO. Ya kowane irin fitina da kowane irin iskancin aka ɗauko sai a riƙa cewa yaranmu ne, a riƙa cewa yarana ne. Look, kaga idan ba ku kiyayi yi mana irin wannan abubuwan ba, wallahi zan petition, zan yi rubutu tura headquarter, yanzu nan za a canza mun kai.
Ranka daɗe, baka fuskance ni ba. Ka gane abin da nake nufi. Duk fa idan ku a matsayin ku na zaɓaɓɓu ba ku ba wa hukumar 'yan sanda haɗin kai ba, ya za mutanen gari su ba hukumar 'yan sanda haɗin kai? Dole sai kun ba mu haɗin kai sannan aikinmu zai gudana fa.
Da Allah bana son dogon zance, na gama ina meeting ne. Abin da nake so da kai, ka bi abin da mu muke da buƙata. Dukkanin wani abu da ya taso, in ma ɗan gidan nan ne, to ya yi shi ne bisa kuskure kuma dan a gyara a gaba. Amma a daina ɗauko abin da suka yi da wanda ba su yi ba a riƙa cewa yaranmu ne suna yi. Da Allah ya kamata a kiyaye. Shi ne kawai abin da ke buƙata da kai. An ce muku 40 ne a police station ku da yaran naku ko?
A'a, jiya an yi transfer ɗin mutum biyar.
Kun zama 45 kenan.
Eh, wallahi.
To babu matsala. Anyway, da mota ka zo?
A'a, da yara nake tafe da su.
Da tunani na ko a turo da saƙon ko dai.
A'a, yanzu ina nan ka turo da shi ko ranka daɗe.
DPO iska iska.
Ranka daɗe, ranka daɗe.
DPO iska iska.
Ranka daɗe, ranka daɗe.
Ina ganin bari in shiga sai a ga me ya kamata a yi.
Kana da buƙatar a kame yau ne?
A'a. Ba kame ba kafiyu sai in dalili ya kama.
An gama, ranka daɗe.
Ai kana ƙoƙarin taɓa kame.
A cawa cawa.
Bari a turo ma.
A ya kamata. Ina nan, ba ka tura waje ba, ina nan. Amma aikin ma da muke ai dan kuɗi muke yi. A je ka mun nan.
Kai, ka san baka yi mu ba. Mun zo muna rabon dukiya ta al'umma sai ka zo ka sa hannu. Waye ce ka zo ka taɓa kayan mu?
Honorable, amma abin da aka yi bai kamata ba. Ai na kowa ne. Hakkinsa ne don ya ɗauka, me aibu?
Da Allah ina zuwa. Da Allah kana ji ko ba wannan ba sabgar jam'iyya ba ce ba. Wannan sabga ce ta mulki. Kuma shi mulki in ya motsa To ya kamata a tabbatar da cewa mulkin nan.
Amma ranka ya daɗe, da wanda ya zaɓe da wanda bai zaɓe ba, ai na mai mulki ne. Kazar da take yawo a garin nan ma tana wuyan.
In tana wuyan za a kamo ta a yanka. A yanka lalata.
Allah ka saurara da Allah kimuna.
Bai kamata kai haka bayan ranka.
Allah, Allah kimuna, saurara Allah.
Wannan ba sabga jam'iyya ba ce. Ko ba ka ji na? Wannan ba sabga jam'iyya ba ce ba, sabga ce ta mulki. Yawwa, kuma shi mulki sai an yi yaƙi da kai ka cancanci ka ci ganima. Tashi ka bar wajen nan.
Amma Amma shi mulki.
ko in suburbuɗa maka mari.
Shi mulki.
Kaga, kaga, zo nan. Tanimu. Tanimu. Kaga abu da ake inda kaga mutane suke.
Direban nan kimuna ɗan sa ido, sa idinawa.
A fahimtar mu ta siyasa, da wanda ya zaɓe da wanda bai zaɓe ba, ga shugaba na kowa ne. Kazar da take zagayawa a gari. Saboda muna faɗar gaskiya ne.
A ranka daɗe. Za mu yi maganin abu. Saboda haka da Allah jama'a, muna fatan za a yi haƙuri da wannan ci gaba da rabon taki sai mun ɗan tafi hutun rabin lokaci. Amma ku ne za ku tafi hutun rabin lokaci, mu kuma da mu da yaranmu za su tafi ci gaba da aiki na rabin lokaci. A
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Buhari. Ani Buhari. Turken da ƙwari. Ku riƙe mafari. Talakawa sai ku bibi
Arrest this. See him, see him. Kai, arrest him. Come here. Arrest him. I'm very stupid. Go down, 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 man. Down. Down, no, no, down, no, down. Up, up, come. You tambaya ma kake. Za ka yi bayani a can idan muka je can, you go talk. Je can, you go talk. You go talk.
Me
Waiting.
Shi da Allah muna Saka shi kai.
Waiting.
Saka shi kai.
Me ne?
A rigiman nan ba ga wanda suka haɗa rigiman nan.
Su ne mana.
Shi suka haɗa rigiman.
Officer, me ne?
Ai sise. Ko mana, ko mana.
Wato abin da ke faruwa shine ya kamata a ce kuna adalci. Kun san waɗanda suka aikata laifi. Su ya kamata a ce kun kama kun kulle. Ba wai ku samu wasu bayan Allah ba waɗanda ba su suka aikata laifi ba ku kulle su.
Ta yaya za mu gane waɗanda suka aikata wannan abu?
Abu ne mai sauƙi. A matsayinka na jami'in tsaro, ya kamata a ce a horon da aka yi maka ka san wane ne ya aikata laifi.
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan kuna yin haka, abin da yasa nake gaya ma ba wani abu ne saboda magana ne ta ci gaba. In kuna kama waɗanda suka aikata laifi ku kulle, waɗanda ba su aikata laifi ba kuma ku bar su, haka an zauna lafiya. Amma in kuka yi saɓanin haka, kullum an riƙa samun koma baya kenan, ba ci gaba. Ya kamata ku duba al'amarin.
Gaskiya ne. Buhari, ba komai. Gobe in Allah ya kai mu ka zo ofis mu haɗu sai mu tattauna wannan matsala.
Wallahi alhamdu.
Mai sauƙi ne wannan.
Sannan same ka sai mu Allah ya kai.
Mai sauƙi ne.
Ai ku kuke cin siyasa domin ciyaman ɗin naku ne, don haka ake ta faɗa a gari.
In ji uban wa ya gaya maka mu muke cin siyasa? A ina muka ci siyasar? Banda bala'i da muka shiga, ni mai na ci riba a wannan gwamnatin in banda kwana asal. Daga kwana asal ba abin da na ribata a wannan siyasa. Sai dai a turo a tasa burbuɗin mutum, a tasa burbuɗin mutum. Local government nawa ne da mu a jihar nan? Amma a cikin local government ɗin da muke da su kakaf, wacce local government ce kaji tana da matsalar takin zamani in ba wannan ba? Gonar tawa ma an karɓe rabi, wai za a yi asibitin shaka tafi. Ba a asibitin shaka tafi ba, gashi can ya je sun yi abin da suka a ciki. Wannan gabjejen banzan gabjejen wofi da ba shi da komai sai murza mandula ya ringa zuƙa. Shi aka ba wa gurin wai zai yi abin da zai ƙara baka haushi. Nan gona ta ba ban samu na noma ba saboda yanka ta aka yi biyu. Allah ya sa ma ciyaman yana ƙoƙari, kuma ƙoƙarin da ya kaga asibitin nan na shaka tafi da aka ce za a yi, ai ba kowa ne ya isa ya yi shi ba, in ba irin ciyaman ba. Ka gani? Mutumin nan zuma ne kawai bai saka mana a baki ya lasa mana ba. Amma me ya bin mora ba?
Sai dai har yanzu kana nan kana yaƙan mu.
A ba ranka shi daɗe, ni wannan wane ne?
Sallau.
Ranka shi daɗe.
Shi har yanzu akwai mutanen da suke adawa da ciyaman a wannan karkarar.
Yin ciyaman ma ban isa in jari shi ba bare yin Allah.
A rantse da sarkin da yake kusan numfashi a karkarar nan, duk mutumin da baya ciyaman bana ƙaunarsa. Duk mutumin da baya son ciyaman bana son sa. Kuma idan ba sai mun kai shi kas baka ce shege nake. Duk wanda baya yin ciyaman, idan ba sai ya kwanta ba ka ce shege nake. Sannan Allah.
Ka ce me mu kai ya kallo kake wannan magana. Ana ce ba na mutum, wani mutum ɗaya ne wanda har aka ce ya samu wani abu an bashi.
Ranka ya daɗe. Akwai wani hanzari ba gudu ba. Saboda abubuwan da suke faruwa. Ranka ya daɗe, kana ganin honorable chairman abubuwan nan da yake yi na yanda iga dama ba zai taɓa kujerar nan taka ba, ranka ya daɗe.
Kai, kai mallam, ƙarya kake, wannan ba abin da zai taɓa wannan kujera. Da ka san abin da kake faɗa fata.
A'a, ni ba. Faɗi dalili.
Abubuwa da ake yi, ranka ya daɗe, nawa ka cika tashi mutane ga baki ɗaya sun yi zaɓen amma ba a ɗiban roman demokaradiyya. Me ake wanda ake kyautata mana?
Kaga magana ma irin fa gaskiya ne, ranka daɗe. A garin nan da akwai wanda suka dogara da takin gwamnati suka lari da shi za a ba su, su ba a ba su ba, ba su nema ba har lokacin ya zo ya kure shekarar ta kare ba su noma komai ba. Akwai su a nan garin.
To a ran In banda ba kai ba.
A garin nan.
Ai gwamnati ba ta yi wadatar da ku. Iya abin da ya sauka sai a ranka daɗe sai a bayo wasu ko?
Ina zuwa da Allah. Malam Inuwa.
Ranka ya daɗe.
Ina kirgawa da kai a cikin masu hankali na garin nan. Ka fara surutanka har ka sauƙi. Baka faɗa mana dalili ba, ina tambayar ka meye dalili, meye dalili, baka faɗa mana. Taki ne. Ga wanda ya magana batun taki. Shi kuma maganar taki ne. Kamar yadda ya faɗa. Haka abin yake, ba yadda za a yi, Allah ne kada zai iya dan adam. Shi ma in an yi zafi ka ce an yi zafi ba a yi kaza ba. In an yi wannan ka ce ba kaza ba, amma in ka yi haƙuri ba abin da za a rasa.
Allah ka fito kawai dan ba sai na aika ka baka ce shi. Duk mutumin da baya yin ciyaman wallahi ba ma yin sa. Kawai a garin nan Allah wallahi.
Ko ba na ciyaman ina yin ka.
Baure ɗaya. Duk nan da ka ga ana zaune mutane ciyaman. Mutane ciyaman ne ko?
Yi haƙuri dai su je dai.
To nan da kashi. Tsamba za ta.
Ci albarkacin mai gari, ka ci albarkacin masu gari, ka ci albarkacin mai iyawa, ka ci albarkacin mai albarka, ka ci albarkacin masu garin wallahi, ka ci albarkacin mutanen garin wallahi, wallahi sai ciyaman, sai an yi ciyaman, sai duk wanda ya ce ba ciyaman ba ya ci uwarsa Allah kawai.
To shikenan, shikenan.
Na bakka lafiya.
Yawwa, a je a abin nan kuma.
Shi kuma in dai kere na yawo, sabo na yawo.
Eh, a'a.
Wata rana za a
Za mu haɗa a rinka Allah wallahi.
To shikenan. To ai abin nan.
Madalla. Na bakka lafiya. Allah ya ci albarkacin mai gari.
Ka ci albarkacin. Ka daga
Ranka ya daɗe.
Nan da ka shiga ka danne mana wani gurin.
Ranka ya daɗe.
Nan da ka shiga tace ka danne mana wani gurin.
Ranka ya daɗe. Kaga abin da nake gaya maku yanzu wayannan ƙarti in ba huɗa ba me su je su nemi abinci. A je a nemi abinci.
A kira su. A gaban ina zo a zai ki je kira su.
Su kai ni barzan.
To shikenan, kira su.
Kira shi.
A gaban kila ba kake kira shi.
Yallaɓan ba shine rigar kowa ba.
Ba wani riga. Ba riga na.
Wallahi idan mai gari bai yi ƙoƙarin ƙwato mu daga hannun wannan matsiyata ba, mu za mu ɗau aikin a kai. Wallahi sai mun juya mai baya.
Ana gona ta.
Na'am.
Gona ta ta ƙone gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Maganar da ake maka yanzu.
Na'am.
Gaba ɗaya ta lalace.
A'a.
Kaga mu an hana 'yan kasuwa su sayar mana da maganin ƙwaro. Kuma sannan gwamnati ta ki ta kama na kyauta a bamu. Wai ake so mu ne saboda Allah da saboda. Ake duk sai fara mutuwa da kanmu.
To wannan abu da me yayi kama?
Ya ake so mu ne saboda Allah saboda annabi. Wannan masifa da muke kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai!
Haba.
Alaikum.
Ah, mai gida. Sannu da zuwa.
Eh?
Mai gida, wai ina ka shiga ne? Eh?
Ina ko zan shiga, ina nan.
Ku tashi. Wai mai gida, ina ka shiga ne tun ɗazu? Eh, mai gida? Gida, wai me yake faruwa ne? Wasu mutane sun zo nan da sanduna da wuƙaƙe har cikin gida suka zo neman ka. Lafiya?
Wallahi, kin san shugaban ƙaramar hukumar nan ne, wai dan ina kushe jam'iyyar. Shikenan abin ya zama masifa, sai ya sa wai a kashe ni. Shine yanzu ma na gansa ai, da ƙyar na sulale na shi.
Mai gida, ka fita daga sabgar 'yan siyasan nan mana. Tun daga baka da sa'a a ciki.
Wato rashin sa'ar a jini na yake kenan. Ban da sa'a ko?
A'a.
Ni ke gaya min rashin sa'a?
Mai gida, bai kai ga haka ba. Yanzu mai gida, ka tafi ka bar mu ba abinci. Ka duba yaran nan, ka duba wannan yaro. Tun ɗazu kuka yake ta yi, ba abinci. Me ka shigo min da shi don Allah, mai gida?
Faɗa, da faɗa na shigo. Idan kin shirya sai mu yi. Kin ji ko?
Faɗa kuma.
Sai surutu kike mun, kina ta min sumbace sumbace. Ah! Ya Rasulullahi.
Faɗa.
Faɗa.
Allah ya baka haƙuri.
Je wurin Shaba ki karɓo min ruwa. Guda ɗaya bashi, ki ce zan ba da kuɗin. Haba.
Allah ya baka haƙuri. Faɗa.
Mun ji daɗin yadda Allah ya ba mu dama tsawon lokaci muke gudanar da ayyukan alkhairi wanda kowa yake gani ga shi a ƙasa. Kuma duk wannan abubuwa da muke yi, mutane sun sani kuma shaida ne, ba muna yi ba ne wai don a saka mana akan abin da muke, amma in an saka mana to ba fa laifi ba ne ba. Domin shi aikin alkhairi irin wannan wanda muke gudanarwa na wannan, musamman ga taki, ga magunguna, ko da yaushe muna ta ɗawainiya da su a cikin al'umma. To wannan abin a tsaya a duba ne. Burtsatsai da muka ce za mu yi su, duk da dai ba mu yi iya wanda ya kamata a ce mun yi ɗin ba, amma dai muna kan yi. Ya kamata al'umma su duba su ga sun taimaka sun tallafa mana wajen ganin mun samu damar wucewa akan wannan kujera domin mu ci gaba da ayyukan alkhairi.
Haka ne, wato a madadin talakawa na nan ƙasan, ciyaman, muna tare da kai. Duk dole ne ma, tunda yadda kuka yi wannan albin alfahari, dole mu nuna muku. Eh, madalla.
Maganganun da wa'annan shugabannin namu suke gaya mana, ko kaɗan ba haka. Babu gaskiya a ciki. Duk mutumin da yake so a zaɓe shi, me ya dace ya yi? Babu adalci a zuciyarsu, babu riƙon amana.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Suna yin abin da suka ga dama ne, da lokacin kuma da suke buƙatar a sake zaɓen su, za su dawo su sake wa mutane zaƙin baki don suna so su koma kan kujerar nan.
Gaskiya ne.
Saboda haka babu Allah a ransu. Ina kira ga ku shugabanni. Duk mutumin da ya san cewa yana neman mulki, to ya kamata ya san cewa jama'a fa amana ne. Idan mutum ba zai iya riƙewa ba, bai kamata ya nemi jagoranci ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana.
Gaskiya ne.
A'a, na san komai, ka ƙyale.
Ai ba ai haka da mu. Ai ranka daɗe, ba ai haka da mu ba. Bai kamata mu faɗa wani ya faɗa ba.
Chama, wanda ɓoye mutum. Idan ta makami a gurin.
Dibiyo iska iska.
Saboda haka ba za mu yarda da gurguzu ba. Babu kama karya.
Kuna ina ne? Ku dawo mana! Ku dawo mana!
Wanda ya isa ya zo ya raina mana hankali. Ciyaman dole.
Ba ma yin Buhari. Ba ma yin Buhari sai ciyaman.
Haba. A kaga abin da nake so da kai DPO. Kada ka bari a saki kowa, tunda su ba su da hankali, ban san matsayin doka ba, ban san matsayin yadda mulki yake ba. Har wani shashasha zai zo, ni ina magana ina ba da umarni, shi yana ba su, suna ɗaukar nai suna ƙyale ni. To abin da nake so da kai, ka yi aikinka. Ka saki jikinka ka yi aikinka, kuma in an gama In an jima ka zo ka gani, ina son ganin ka. Kar ka ji komai, kar ka ji komai, kar ka damu.
Ranka ya daɗe. Duk wannan abun fa da suke yi ba fa shi da ko sisi. Ba kuma zai iya zuwa can police station ɗin ya karɓo su ba.
Wai shi Buharin?
Ah, to abin da duk tsohon ɗan fansho, ranka ya daɗe, da garatuti. Ina ga kuɗin da zai je karɓo wannan jama'a? A wani aikin sai ku.
Babu matsala. Yanzu wannan magana da kai sai ka ɗan daɗa ma haska mun wani abu. Ina fitowa.
Ranka shi daɗe, lalle ka cika mai kishin ƙasa. To ya tabbata yanzu mun gane cewa ba wanda ya kai ka kishin ƙasa a garin nan. Kuma wannan ƙaramar hukumar da za mu iya da kai ne ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar nan.
A'a, ba takara ce ta dace da ni domin mulki ba yawa. Abin da nake buƙatar mutane su sani shi, ni ina da kishin talaka. Ina kuma so talaka ya san wane ne shi, ya san damar da Allah ya ba shi, yadda zai iya ɗaukan katinsa ya canja akalar zaɓe.
Gaskiya ne.
Ya zaɓi abin da zai mai adalci.
Gaskiya ne.
Amma ba wai mutane su tsaya suna la'akari da wane ya ɗauki kuɗi ya ba su ba, ko kuma a'a wane ya siyo gishiri ya raba musu, ko turmin atamfa, ko kuma a'a sabulun wanki da makamantansu. Duk ba wannan ba ne. Idan talaka ya fahimci wannan, wallahi lamu.
Wato Buhari, maganan nan da Sallau ya faɗa akan tafarki take. Domin a garin nan, musamman karkarar nan tamu, idan aka ɗora kowa a sikeli, ba mutumin da yake da gaskiya da riƙon amana irinka, wanda yake son maƙotansa da 'yan uwansa da kuma ƙasa ta ci gaba. Saboda haka in dai muna son mu zauna lafiya kuma kowa ya amfana, to kai ne mafita. Idan magana ce ta kuɗi, to babu shakka ni zan yi iya bakin ƙoƙarina, duk abin da ya kama da kuɗin da suke a ƙasa da kadara, wallahi tallahi har Allah ya sa mu kai ga gaci.
Wannan gaskiya ne.
Banda haka ma Buhari, babu yadda za a yi mu 'yan alƙaryar nan mu fahimci 'yancinmu in ba kai ɗin ba ne. Buhari, kai ne za ka kawo mana canji. Muna wannan cin kashin da ake akan mutane, tsakani da Allah yaushe za a daina shi? In ba kai ka tsaya ba, waye ya cancanta da zai yi ƙwatar mana 'yancin mu a wannan alƙarya? Gani nan ga sauran 'yan uwana nan, za mu tsaya duk yadda za mu yi, za mu shiga cikin gari mu zaunar da mutane, mu wayar musu da kai har cikin kwakwalwar, sai sun yarda cewa kai ne ka fi dacewa.
Allah ya riga ya baka.
Wai ni abin da ke bani mamaki, waƙe-waƙen nan da ake ta ɗiba a wuce da shi, kana ɗaki, kana ban ɗaki, ɗanka sai ya je ɗauko waƙe-waƙen ba gaira ba ɗan da ya shigo maka da shi har cikin gida.
Ai waƙe-waƙen nan na wannan ɗan takarar ne ba. Shi ne yanzu ya yaɗa a gari, ya karɓi jama'a suna ƙaunarsa ranka.
Wai mutane me ke samun su ne? Me ke samun mutane? Ina karatun da ke wurinsa? Karatun nan ba shi ya biya ba. Na faɗi wannan maganar kwanakin baya. Ba shi ya biya ba, kai shi a kai. Ɗiba ake yi kawai aka kai shi. Wai yana da ƙoƙari ya ta yin karatu, ana ta tura shi gaba, aka ta tura shi gaba. Haka aka ta yi ɗan bala fa shi ne ya tsaya mishi ba.
To yanzu ranka ya daɗe da kake ganin haka, ai ca nake duk wanda zai tsaya takara sai an zo gaban ka ko? Ai in bai zo nan ba babu ta yadda za a yi takara ta zauna a garin.
Wanda duk kaga ya ci mulki daga nan zauren ne.
Na san da haka.
To na ga wanda zai nuna shi ya ce ya zaɓe shi. Na ga mai nuna shi ya ce an zaɓe shi, shi ya je ya tsaya ya takarar mu gani. Mu ga shigantaka.
Wallahi ranka ya daɗe. Ni yanzu ba abin da ya fi damuna.
Ana ta wani zuzzuga shi. Ana ta wani zuzzuga shi. Ka ƙyale su. Duk sagamar sai sun yi da kan kaka. Sun tankaɗe a kawo garin a nan. Mu ne shiga wani shi ƙi bu ne maganin shi a nan.
Ai bai sani ba shi ma. Ai da ya san yadda kuke ma ba zai fito nan takarar ba.
Yanzu ma na ji abin da ake iya faru. Kaga ido bai zuwa nan.
Ai Inuwa ya koma gindinsa ya tare ka'in da na'in. Ba kafarsa yana ɗaga kafa shi ma zai zo gurin kai.
Yana bin sa sau da kafa kuɗi kuɗi. Wasu ne shugabannin takarar. Kowa zai ba wannan shugaban takara an ban Allah ya taimake ka.
Wai jikan kwana da nono ɗin Bafulatin, jikan kwana da nono ya kama hanya ya zaƙe su, suka je suka zuga shi, suka ce ya je ya abin nan, ya je ya tsaya takara. Dan neman nan sai mun nuna mashi nan garin ba a nan yake ba, ƙauye a go ai Bafulatani ne. Kwana da nono ita ce ta haifi Farke, Farke kuwa shi ya haifi ɗan nono a garin nan.
Kuna ganin ranka daɗe. Amma kuka taimaka masa yanzu kalkali haka. Inda ba ku saka maka ba ranka daɗe. Ai da bai wannan kingi.
Ta gona a gonan wa suka zauna? To ka bari za mu yi maganin kowa ja'iri a nan wurin. Abin da nake so da kai shi wannan wanda lokaci ciyaman yakan yi abin shi kawai ba zai tsaya saurare mu ba. Ba ka ce da ni ya je ya yi taro ba na masu watsa labari?
Eh, har da yan jarida ranka daɗe kingi ne ya kai.
To abin da za ka yi, ka gaya masa ka ce ina neman shi ya zo ya same ni. Ya zo ya same ni maza. Ina walalata. Ko a shegantaka a garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baba, lafiya lau. Alhamdulillah. Ya ƙoƙari. Alhamdulillah. Baba, na samo mana wani labari da dumi. Ciyaman zai yi gagarumin taro a fili kuma ya gayyaci 'yan jaridu. Akwai buƙatar baba kai ma ka ɓulla. Duk abin da ya faɗa kai ma ka faɗa. Kaga 'yan jaridu duk abin da suka ɗauka to dole su tarwatsa shi, duniya ta ji, al'umma kowa iji.
Haka ne. Allah ya nuna mana ranar wannan taro.
Amin amin.
Yanzu ma nake karanta wani abu.
To.
Wai wata 'yar rigima ta kullu a fatan nasu.
To.
Na san da abin da aka ce babu Allah ya ce.
Ba shakka.
Sai an samu matsala.
Sai an samu matsala. Ai ta ita kunnowa kenan.
Mutanen wannan karamar hukuma, ku yi shiru, shugaban karamar hukuma zaɓaɓɓe zai yi jawabi. Saboda haka ku tara hankalinku guri guda, abu doka da oda. Ina fata kun bance ni. Duk mutumin da ya mana taurin kai, to wallahi za mu kama shi mu sa shi a gadirin. Ko abin yaƙi sai mu iya mu runtuma kafo. Ko da lokaci, salamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Duba da rashin lokaci, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ara mana wannan lokaci muka yi, muka sake yi, ko muke fatan mu sake. Mun tara ku a wannan waje ba don komai ba don gabatar da godiyarmu gare ku da kuka ara mana lokaci. Allah kuma cikin taimakonsa ya ba mu dama na gudanar da ayyukan alkhairi masu yawa. Irin na san ƙaramar hukumarmu tana fama da matsalar ruwan sha a wasu ɓangarori, mun yi ƙoƙari wajen gina rijiyar burtsatse, sai dai ku yi haƙuri saboda ƙarancin rana da muke samu, shi yasa muka yi tuƙa-tuƙa wacce ita ce tafi yawa a wannan ƙaramar hukuma tamu. Mun so mu yi irin ta sola ɗin nan mai hasken rana, to matsalar rana shi yasa muka yi tuƙa-tuƙa, ba mun yi ta don mu wahalar da ku ba ne ba. Kuma muna gode wa Allah irin yadda muka kawo kujeru a makarantu, kuma muka ba da muhimmanci a makarantun Islamiyya, da kuma irin yadda muke ba da kayayyakin ɗaki ga 'yan mata in za a yi aure. Kuma duk da Allah ya taimake mu babu kurkunu yanzu, amma mun san akwai malaria, akwai polio, kuma mun san mun yi iya bakin ƙoƙarinmu akan wannan al'amari.
Yallaɓai, ina da magana. Muna so mu ji jawabin Buhari. Eh, Buhari muke so ya yi magana. Yawa, ba shi hannu.
Salamu alaikum jama'a. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai girma Ciyaman ɗin ƙaramar hukumar nan, na san cewa kai ɗan siyasa ne, kuma ka san duk wani abu da ya ƙunshi siyasa. Ka san cewa a siyasa ana ɗaukan alkawari kuma in aka hau mulki a cika. Amma wani abu da ya bani mamaki shine ka ɗau alkawari, amma duk tsawon wannan lokacin da ka ɗau alkawari gashi har an zo gangara baka cika alkawarin da ka ɗauka. Jama'a, abin mamaki ne a ce a gari za a ɗauki ƙwan agwagwa a sa wa kaza ta yi kwanci ta ƙyanƙyashe. Bayan ta ƙyanƙyashe, in suka fito kiwo za ku ga bakinta da tsawo amma su kuma nasu da faɗi. Sannan ta yi wanka da ƙasa ta raka su kuma rafi su je su kuma su yi wanka da ruwa. Babu zalunci?
Shi sha'anin harkar kwangila abu ne mai wuya, amma a aji wannan. A Buhari da kake maganar sha'anin mulki, ka zo ka ce mu ba mu iya raban taki ba. Yanzu shi raban takin nan da za mu yi wani kwamiti na raban taki, kai mu baka kai ne shugaban wannan kwamiti, kana ga za ka yi wani ƙoƙari fiye da mu wanda muke?
Na ji daɗin wannan ƙalubale da kai mun. Idan kuka bani muƙami a cikin kwamiti ɗin raba wannan taki, ina tabbatar maka da cewa sai na fito muku da kurakuranku kuma zan yi abin da ya fi naku tsari. Idan ban yi ba kuma.
Kamar wasu irin alƙawarka ne kake ganin muka ɗauka wanda ba mu cika ba?
Misalin abubuwan da kuka yi alkawari a kai da ba ku cika ba shine na farko, akwai makaranta da kuka ce za ku bunƙasa ta, za ku gyara ta, ku gina sababbin ajujuwa, wato firamare ta wannan local government. Amma wani abin mamaki shine tun da kuka hau mulki kawo yanzu, banda kujeru da kuka ɗauko kuka sa a wannan ajujuwa sai ɗan fenti da kuka yi, ba ku gina ajujuwan sababbi da kuke za ku. Sannan idan ana maganar lafiya, ba mu ga asibiti ba, balle a samu magungunan da za su magance cututtukan da suka addabe mu a wannan karkara tamu. Baya ga haka, wannan mulkin naku ku mai da hankali wajen ƙirƙiro sana'o'i daban-daban wadda matasa za su riƙa noma. Ga su nan suna gama noma bayan damuna ta kau, ba su da abin yi sai dai su.
Gaskiya ne.
Waɗannan da alƙawura ne da kuka ɗauka amma ba ku cika ba har kawo. Wani abin mamaki shine sai kaga an ɗauko takin zamani an zo an ɗauki buhu ɗaya an raba wa mutum. Wani sa'in ma in aka ɗau buhu ɗaya mutum biyar ko shida za a raba. Abin da ya rage kuma sai a tattara a kai gidajen masu. Akwai adalci a wannan?
A saurara, Buhari ce a saurara.
To tunda kun saurara saboda Buhari, to mu za mu ɗora. To har kullum dai ba zan daina faɗar dama da muke ba mutane suke faɗar ‘yancin albarkacin bakinsu. Dan wani wajen ne mutum ba zai zo ya wannan abu ba. To kuma shi wannan abu a da kake ganin shi abu ne wanda yake idan ya riga ya gangaro yana fa da wuyan sha'ani, kuma kamar dambu ne ka cika sanwa. Dambun nan ka cika sanwa kuma man ka kaɗan ne. Jama'a, ta yaya mai zai isa dambu da yawa?
Me za a ga dafa da yawa? Sai a dafa daidai man.
Za su saurara, saurara.
Iskilanci ne. Sai uban kumatu da itara. Wallahi ko za a babbaka ne yana ba. Gaskiya ne. Uban kumatu.
Ƙasar nan ƙasar mu ce.
Kullum kamar abin da muke faɗa a matsayinka na mai hikima wajen jawo hankalin jama'a don su yi mana tawaye, to akwai buƙatar mutum ya iya bakinsa a cikin irin yanayin yadda muke tafiya saboda duba da kundin tsarin mulki. Ina ganin duk wannan abin da kake yi, Buhari, ya kamata ka sani shi mulki kamar kallon ƙwallo ne, kana katanga kana ganin kurakurai da ake yi, shi kuma na ciki ya san iya ƙoƙarin da yake. Yanzu kai idan da za mu ɗauki mulkin nan na iya kwana 3.
Na yarda zan karɓi mulkin na tsawon kwana 3 Idan na gaza akan irin abubuwan da kake yi, na yadda ni ba mai gaskiya ba ne, kai ne mai gaskiya.
Buhari wajen Allah yake nema. Buhari wajen Allah yake nema. Ba gurin mutum ba.
Ina son dukkaninmu nan mu zama shaida. Kamar yadda Buhari muka buƙaci hakan ya nuna zai iya. Za mu ba shi kwamitin gaban taki.
Akwai wasu zafiyoyi masu zance wanda suka iya zana zance. Ko dai a bar magana a nan.
Yayi abin da zai yi.
Talakawa sai ku bi a baya, ƙuri'ar ku ce maɗaurin ku na kaya, ƙuri'ar ku ce.